Kamar yadda kika faɗi, sunana DCP Umar Shehu Nadada.
Kai ne kake kula da ɓangaren ayyuka?
Ni ne nake kula da ɓangaren operation nasu.
Ko yaya matsalar tsaro take a jihar Nasarawa?
Well, matsalar tsaro kusan ce mun samu gagarumin ci gaba a cikin wannan jiha tamu ta Nasarawa. Domin shi kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Bola Longe, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a kan irin abin da ya zo ya tarar a cikin wannan jiha. Ƙoƙarin da ya yi a kan mutanen da suke garkuwa da mutane, yawanci shi ke addabar mutanen jihar Nasarawa. Tsakanin hanyar Nasarawa, Gadabuke, Toto, Abaji. Hanyar ya zama kusan ba a iya bin hanyoyin nan saboda yawan fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. So Allah da ikonsa, zuwan shi kama aikin shi 2 ga watan Januwari na cikin wannan shekaran, da mu da shi da waɗanda muke aiki gaba ɗaya da su muka tafi muka je ya duba matsalolin da suke kan hanya. Abubuwan ci baya sun auku da yawa a hanyar, domin mutanen da suke bin hanyar suna samun, mutanen da suke garuruwa na kan wannan hanyar suna samun kuɗaɗen shiga na kan irin abubuwan da suke sayarwa, ba su samu. Abin da ya sa ba su samu saboda mutane sun daina bin hanyoyin, kuma sakamakon matsalar tsaro. Amma da muka je ya yi ƙoƙari ya duba matsalolin, sannan ya haɗa hannu da mutane yan vigilante da kuma mafarauta gaba ɗaya, haɗa su da 'yan sanda, ya samu wuraren da yake ganin ana waɗannan abubuwan suna aukuwa, aka saka 'yan sanda da jami'an tsaro da sauran wanda za su taimaka musu a wuraren. So Allah da ikonsa duka wannan ya zama tarihi.
So ganin cewa jihar Nasarawa jiha ce da za mu ce a tsakiya take, tana da jihohi da suke maƙwabtaka da ita. Akan samu wannan matsalar musamman kamar yadda kai bayani cewa na ku kai bayani na jihar Nasarawa kuma kun ciwo kan matsalar sakamakon zuwa da kuke ku tattauna da al'umma da duk masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. Kuna maƙwabtaka da jihohi daban-daban, ga su Benue, kuna kusa da Jos ne, kuma wannan sukan fuskanci matsaloli musamman ma na rikicin makiyaya da manoma. Shin ba ku da barazana tun da ganin ku maƙotansu ne akan tunda kwanaki a baya-baya kwanaki akwai ƙananan hukumomi da suka samu matsalar haka a jihar Nasarawa?
Ƙwarai akwai, muna samun irin waɗannan matsalolin. A kwanakin baya kamar da kika ce, a wasu ƙananan hukumomin Awe da Keana da Obi waɗanda suke maƙwabtaka da jihar Benue, an samu wannan ɗan matsalolin tsakanin makiyaya da manoma. Yawancin matsalar ko ba ta Nasarawa ce, ta wata jiha ce ta zo ta shafe mu. Ya zama da cewa mutanen da suke wata jihar suna gudu suna dawowa cikin jihar. To kuma sai suka zo suka kawo mana, suka sa abubuwan tsaro gabaki ɗaya ya dagule. Mutum ya zo yawanci duk ba a san halayen shi ba, da na kirkin da ba na kirkin ba duka sun zo sun haɗu. To in suka zo, su kuma waɗanda suke ba na kirkin ba suka haɗu da wanda ba na kirki ba da suka zo daga wani wuri, sai kaga sun ci gaba da irin abubuwan da suke yi. To amma ita wannan jiha, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, shi Commissioner of Police Bola Longe, ya yi ƙoƙari ya jawo masu ruwa da tsaki a cikin harkar. Don har yanzu ko ina yana bi ana meeting da masu ruwa da tsaki da sauran hukumomin tsaro waɗanda suke na civil defense, na su Road safety, su immigration da prison da sauransu gabaki ɗaya, da kuma su 'yan banga da 'yan da maharba, domin a haɗa hannu gabaki ɗaya a yaƙi abubuwan da suke damun.
Shin ban katse ka ba, DC, yaya kuka cimma nasara Community police. Ganin cewa dukkaninku za mu iya cewa jihar Nasarawa tana tsakiya, tana makwabtaka da jihohi, kamar yadda suke fuskantar matsalar tsaro, kuma ka ce hakan shine babban ƙalubalen. Kaga akwai buƙatar community police don ku haɗu ku tattauna, banda sauran jami'an tsaro wanda ba na 'yan sanda ba, dai masu ruwa da tsaki, akwai buƙatar al'umma su shigo. Aikin tsaro aiki ne ba na mutum ɗaya ba, kuma na jami'in ɗan sanda.
Gaskiya ne.
Tunda kuna zagayawa, ba za ku sako al'umma ba da masu sarautar gargajiya, kamar yadda ka ce sun taho daga wata jihar an karɓe su. A tabbatar cewa mutanen kirki ne ko a saka musu ido don kar abin da suka yi a can kuma su zo su yi a nan ya dagula komai.
Gaskiya ne.
Ku kuna samu ba laifi, akwai zaman lafiya a jihar Nasarawa?
A yanzu kan kusan ce mun samu ingantaccen zaman lafiya a cikin wannan jiha, domin irin wannan matakan da aka ɗauka na taro domin ɗaukan matakai akan abubuwa na tsaro ba sai ya kasance ba. Domin idan har ka bari ya faru, a magance shi kafin ya faru ya fi a ce za a magance shi bayan ya faru. To saboda haka matakan da muka ɗauka yanzu shine na magance abubuwan kafin su faru. Muna da jihohi kusan guda shida wanda suke suna zagaye da mu. Muna da jihar Kaduna, muna da jihar Plateau, muna da jihar Taraba, muna da jihar Benue. Ta wani ɓangaren muna da jihar Kogi, sannan kuma ga Federal Capital Territory na FCT. So dukkan nan suna zagaye da mu, kuma kowanne daga cikin jihohin nan guda shida suna da matsalolinsu.
Dole sai an sa ido.
So saboda haka dole sai an saka ido. Jihar Abuja, ko in ce FCT, abun nan na FCT,
Birnin tarayya.
Birnin tarayya na Abuja, su suna da kusan ce abubuwan da yawa da za su magance matsalolin da suke da su, domin suna da kuɗi, suna da motoci wanda yake ya fi sauran jihohi, saboda mutanen da suke, tunda seat ne na gwamnatin tarayya, ba da za a yi wasa da shi. To yawancin matsalolin da muke samu shine in suka turo, sai su turo mana su ɓangaren nan, na ɓangaren wajen Karu nan, wajen Nyanya, Nasarawa, Masaka da sauransu. So idan ba mu tashi tsaye ba, sai ka ga abun ya zama wani iri. Amma yanzu kusan ce abubuwan da sauƙi saboda kowanne ya miƙe tsaye, kuma akwai wannan zagayen da ake yi na tarurruka da ake yi da masu ruwa da tsaki da su sarakuna da sauransu. Satin da ya wuce mun tafi Karu Area Command saboda matsalolin. Ya gana da sarakuna, sarakuna na Karshi, sarakuna na Karu, duka kowanne da subject nasu. Sannan community leaders na ƙabilu daban-daban, duka mun tattara su, kuma duk an gaya musu matsalolin da ake ciki, kuma an ja hankalinsu domin su taimaka su ba da mutanensu ko kuma su wayar da kan mutanensu domin cewa aikin tsaro ba fa na ɗan sanda ne kadai ba, aikin tsaro na kowa da kowa ne yanzu. Kuma kowanne idan ba ya tashi ya miƙe ba, sai ka ga an zo an samu koma baya wajen ci gaban tsaro.
DC na yaya ɓangaren Operation Puff Adder?
Ɓangaren A mun samu nasara ƙwarai da gaske ɓangaren Operation Puff Adder.
Nasara kuka samu?
Domin a rana guda a wannan operation ɗin da muka yi a Toto wajen masu garkuwa da mutane, sai da muka kama guda 39 a Kenyehu, wani ƙauye ana ce mishi Kenyehu a ƙaramar hukumar Toto.
Su masu garkuwa.
Masu garkuwa da mutane da kuma masu taimaka musu. Domin abin da muka fahimta shine yawancin irin kidnapping nan organized crime, mutane da yawa suna cikinsa. Za ka yi mamakin cewa mutum yana cikin daji, wayarsa ba ta mutuwa. Ya yake yi wayarsa ba ta mutuwa? Kai da kake cikin gari ma ga ka da wuta da sauransu, wayarka tana mutuwa, kana neman yadda za ka saka caji. Da ka ga an tada generator za ka tafi a guje. To amma sai ga nasu wayansu ba ya taɓa mutuwa saboda wai maganar matsalar batir. To suna da masu musu cajin batir. Abin da muka fahimta kenan. Sai ga wanda za su yi musu cajin batir kuma su ɗauka su kai musu, ana biyan su. Akwai wanda za su yi musu abinci, ana biyan su. Akwai.
Wanda za su ɗauki abincin su zo su kai musu gun da suke, ana biyan su. In fact, akwai mata ma da wanda za su ɗauki abincin su kai musu kuma su zo su yi amfani da matan a wurin.
To kaga DC, wannan kamar yadda ka faɗa shi ya sa na ce akwai buƙatar al'umma su shigo. Saboda wa'annan mutanen dai da suka zo suka zauna, kamar yadda ka faɗa, ga maganar ma cajin waya, tunda da waya suke amfani.
Da waya suke amfani.
To amma wayar su ba ta caji, sai an faɗakarwa da al'umma illar haka. Saboda al'umma ne su suke ba su rahotannin wane zai bi kaza ko wane kaza ne ko wane, har ta kai ga inda ba a so.
Gaskiya ne.
Saboda haka akwai buƙatar a jawo hankalin al'umma su san muhimmancin tsaro. Don kana ganin yau ka ɗau babur ka je ana sai da abu 600, sun baka 2,000, wata ran fa zai dawo kanka.
Zai dawo. Gaskiya.
Wane jan hankali kuke a kan haka?
Gaskiya ne, zai dawo. Kin ɗan katse ni ina maganan irin nasarorin da muka samu na Operation Puff Adder.
39 kidnappers.
Banda wannan akwai Nasarawa zuwa Maraban Udege. Nasarawa Maraban Udege zuwa Loko, wannan kan hanya ɗin. Domin ita ma ta ta'azzara a lokacin hanyar, yawanci ana sace-sacen mutane da fashi da makami da sauransu. Su ma mun je mun sassaka matakan tsaro daban-daban akan hanyar wanda yake an samu sauƙi. Kusan wata 2 da suka wuce ba a samu maganan satan mutum akan hanyar nan ko fashi da makami ba gaba ɗaya a cikin wannan watanni. Kuma abin da ya kawo wannan, saboda akwai lokacin da aka je aka kama mutum 29 'yan fashi da makami da kuma masu satan mutane a wannan area na Maraban Udege. To tun da aka yi wannan sai suka fara gudu, suna barin wurin gaba ɗaya suna komawa wasu wuraren. So nan aka samu sauƙi. Sannan banda wannan akwai issue na cultism.
Ƙungiyoyin asiri.
Na ƙungiyoyin asiri. Yawanci sun fara yawa a cikin jihar nan. Waɗansu sun shigo kamar yadda muka ce daga wasu jihohi wanda suke ba namu ba. Suna shigowa suna haɗuwa da waɗansu a nan suna aikata irin waɗannan abubuwan. A Karu akwai wanda muka aka kama masu ƙungiyar asirin nan su 18. Yanzu suna nan a prison na Keffi. Domin an kai su, an caji nasu zuwa kotu, an kai su prison na Keffi. Don haka ko da yaushe shi kwamishinan 'yan sanda duk lokacin da muka je rangadi, daga cikin matsalolin da yake faɗa shine har da wannan ƙungiyoyin asiri. Saboda iyayen yara su kula da yaransu. Domin idan ba su kula da yaransu ba, za su bari su lalace. Kuma idan suka lalace, ba mutane kaɗai ba, har su iyayen sai sun addabe su. To saboda haka suka ko ina muka je ana kira da su domin a tabbatar da cewa sun ba su tarbiyya ta gari domin su guji irin waɗannan shiga ƙungiyoyin asiri da sauransu.
Wato a katse ina ga kamar jihar Nasarawa tana fama da matsalar ƙungiyoyin asiri.
Akwai su, muna da su a ɓangaren Karu, muna da su a ɓangaren nan Lafiya da kuma a ɓangaren yawancin ba ki rasa wurin da makarantu, manyan makarantu suke. Kamar Nasarawa nan ɓangaren muna da su. A Keffi akwai, ko da yake ba su da yawa, amma dai akwai. Amma gun da suka fi yawa Karu sun fi yawa a nan. Sai kuma waɗanda suke ɗan shigo mana daga cikin jihar Benue, maƙwabciyar mu Benue, suke shigo nan Lafiya. Yawancin su ne waɗanda kusan yanzu muke ta fama da su. Amma su ma da taimakon Allah muna ta kamawa kuma muna kai su kotu. So an samu sauƙi ƙwarai a kansu.
DC, shin ƙofar ku a buɗe take na kawo rahoto ko ƙorafi?
Ƙwarai, ko ina muka je muna ba da, shi kwamishinan 'yan sanda da kanshi yana ba da lambansa. Sannan mu ma maƙarrabansa muna ba da lambobinmu domin duk abin da aka gani wanda yake ya kamata a sanar da jami'an tsaro, a sanar da su. Kuma mun yi musu alƙawarin cewa duk labarin da aka bayar babu wanda zai ji wannan labarin. Saboda haka su kwantar da hankalinsu, domin yawanci suna cewa ai in suka gaya ma ɗan sanda abu, cewa gobe sai ka ga abun ya dawo, ƙarshenta ma a zo a kashe mutum. So yawanci mun riga mun gaya musu cewa to ko da saƙo ne ta waya za ka aika, ba ma sai ka faɗa ba ka ce kai ne wane, a'a, ka aika mana saƙo ta waya ma, za mu ɗauki mataki a kai.
In baka aika sako ta waya ba, ka iya kira ma ka ɓoye sunan manka, kar ma sunanka ya fito. Ka ba mu labari, mu dai labarin kawai da muke so a ba mu na abubuwan da suke faruwa na taɓarɓarewar tsaro. Mu kuma za mu ɗauki mataki a kai domin mu ga an samu zaman lafiya.
Tattaunawar da muka yi da muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na jihar Nasarawa, wato US Madada, DC News.
Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa a duk ranar Laraba da ƙarfe 8:30 zuwa 9 na dare, sannan kuma a maimaita shi ranar Lahadi ƙarfe 6:30 zuwa 7 na dare.
Ranka daɗe, bari in ɗan dawo da kai baya kaɗan. Shin jihar Nasarawa ba ta samun matsalar rikicin siyasa? Ba ku da 'yan daba? Saboda na ga kamar laifukan da aka fi ƙorafi da shi shine dai na garkuwa da ɗan adam, ganin kuna maƙwabtaka da wasu jihohi, sai dai maganar wannan ƙungiyoyin asiri. Shin bayan wannan ba kwa samun irin ƙananan laifukan nan?
Na siyasa.
Na siyasa, na 'yan daba, ko kuma rikicin addini, ƙabilanci misali, wani sa'in wannan ƙabilar da wannan ƙabilar, ko duk dai in banda na makiyaya da masu kiwo da manoma ba.
Ko waɗansu ma na makiyayan da ake magana da da makiyaya da manoma, waɗansu ma ba na makiyaya da manoma ba ne.
Masu kiwo,
Amma ana ba shi wannan coloration ɗin ne, amma ba haka ba ne. Kamar abin da ya faru a Karu, sorry, a Kwanga kwanan nan. Wadda yarinya za ta je, ko in ce ta dawo daga wajen, a'a, ita mada ce.
Yare ne.
Yare ne. Ta dawo da ita da yayyenta guda biyu, sun je party sun dawo, suna komawa garinsu. Sai suka haɗu da wasu Fulani a kan hanya. Fulani nan suka yi mata fyaɗe. Da suka yi mata fyaɗe har ya kai ga yarinyar ta rasa ranta. Su kuma da ta rasa ranta, su kuma 'yan uwanta suka je suka tashi suka tafi rugan Fulani wanda suke kusa da su. Suka je suka samu wanda daga cikin Bafulatani suka kashe. Saboda sun rasa yarinya, ita ma an kashe ta. An mata fyaɗe kuma ta mutu. Su kuma waɗannan su ma suka sake tashi. Daga nan su kuma suka je suka auka ma wani ƙauye, su kuma ana party a wurin, su kuma irin na birthday party ɗin nan, suka je suka kashe mutane wajen 10.
Sun ɗauki doka a hannu.
Sun ɗauki doka a hannunsu. So kin ga duk yawanci sai mutane su ce wai matsala ne tsakanin wai manoma da makiyaya.
Amma aka bi diddigi.
So amma aka bi diddigi ba matsalan makiyaya da abun nan ba ne. Wannan pure criminality ne. Sun ɗauki doka a hannunsu wanda yake bai kamata a ɗauka ba. So ya kamata mutane suna tantancewa tsakanin maganar makiyaya da manoma. A riƙa ware shi daga cikin irin criminality.
Saboda yanzu duk laifukan da aka sai a ce rigima ce tsakanin manoma da makiyaya.
Saboda da wani ya ji zai ce ai da makiyaya ne da manoma suke, wanda yake ba haka ba ne. Ɓangaren siyasa, gaskiya ba mu da matsalolin siyasa a jihar Nasarawa. Saboda yawancin kusan ce fatin da yake da rinjaye, yawanci kusan duk jama'a suna tafiya tare da shi. So ɗan matsalolin da ake samu 'yan kaɗan kaɗan ne waɗanda ba su taka kara sun karya ba. So wannan muna ganin Wannan ana iya shawo kansu, wannan ba wani damuwa ba ne.
Ana iya shawo kansu.
Shi ne muna neman jama'a su taimaka mana, su zo mu haɗa hannu tare, domin ɗan sanda ba zai zama yana ko'ina ba. Idan ka saka ɗan sanda a kan hanya, misali, ya ba da tsaro, ba za ka kai shi kowane gida a ce za a samu ɗan sanda ba za a sa shi ba da tsaro ba. Bai yiwuwa. So inda ba za mu kai ba mu ba da tsaron nan, so jama'a su zama idonmu a wurin, wanda in wani abu ya faru za su zo su ce ga wani abu ya faru. So in aka yi haka za a ga gaba ɗaya an samu zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da kuma Najeriya baki ɗaya.
DC, yaya alaƙar ku take da gwamnatin jihar Nasarawa? Musamman wurin neman taimakon. Wata rana za ku buƙaci taimakon gwamnati da harka ce kamar yadda muka faɗa ba ta mutum ɗaya ba. Kuma ku kaɗai ɗin ba za ku iya ba. Musamman ganin ma matsalar da ake fama da shi ta rashin ingantattun ko in ce wadatattun kayan aiki, ko in ce kuma hakan kuke buƙata. Yadda kuke da nisa, kuna buƙatar motocin zirga-zirga, la'alla mota, la'alla babur, wani.
Abin zai taso na gaggawa da kuke buƙatar kuɗi, gwamnatin jihar Nasarawa tana taimaka muku?
Ƙwarai da gaske. Gwamnatin jihar Nasarawa tana iyakar ƙoƙarinta a kai. Ba abin da za mu ce sai dai dole mu yaba wa gwamna na yanzu da kuma gwamna wanda ya bar gado. Domin a lokacinsa shi wanda ya bar gado ya taimaka ƙwarai da gaske. Motocin da kike gani sabbi a waje, sai da ya ba da Hilux Hilux guda 23 ya taimaka 'yan sanda da su. Wannan ginin da muke ciki, gwamnatin jiha ta taimaka da shi. Da 'yan sanda ba su da wurin, ba su da police headquarter. Muna amfani da irin party office ɗin nan ne da NRC da SDP na wancan lokaci. Shi ake amfani da shi a headquarter, a matsayin police headquarter. Amma yanzu wannan ginin da yake gani, wanda yake office ma har yayi mana yawa. Ina ga akwai office da har yanzu ba ma mutane a cikinsu. A nan kowa da kowa ya samu office nasa. Maimakon a riƙa gun da muka taso ana mutum huɗu, uku a office guda, yanzu kowanne mutum ɗaya yana da office nashi, kuma har mun rage offices a nan. So saboda haka kuma suna duk abin da lokacin da taimako ya taso, shi wannan da ya karɓi ragamar mulki shi ma ya ci gaba da abin da shi wancan yake yi. Duk lokacin da wani maganar tsaro ya taso, ka tafi wajensu da buƙata, za a taimaka maka. Ka je ka yi. Babu wani taimako da muka nema a wajen gwamnatin jiha akan za a yi domin a ci gaba da a samu ingantaccen tsaro, ba su ba, suna yi mana. So saboda haka muna so mu yaba ma gwamnatin jihar Nasarawa da irin gudunmawar da suke ba 'yan sanda ta ɓangarori daban-daban.
To, DC, a ƙarshe, banda gwamnatin jiha, wani kira za ka yi ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su ma su shigo a dama da su gurin taimakawa? Saboda harkar tsaro dai ba ta mutum ɗaya ba ce, mun faɗa mun kuma faɗa. Idan gwamnatin jihar Nasarawa ta taimaka muku, al'ummar jihar Nasarawa ya kamata su taimaka muku. Wani kira za ka yi musu wurin ganin cewa sun ba ku rahoton duk abin da suka ga bai musu ba? Sannan taimako nan da can inda za ku ci nasara gaba ɗaya a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba ma a jihar Nasarawa ba, a ƙasa baki ɗaya.
Haka ne, kamar Kamar yadda kika ce, na riga na yi kira ga al'umma gabaki ɗaya na jihar Nasarawa domin su taimaka mana da labarai.
Musamman masu hannu da shuni.
Duk inda wasu miyagu suke wanda za su kawo rashin kwanciyar hankali a cikin wannan jiha, muna son mu samu rahoto a kansu domin mu ɗauki mataki. Kuma idan suka taimaka mana da labaran nan, za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ga mun kare mutuncinsu da kuma abin da suka gaya mana, domin babu wanda zai ji wannan abu in Allah ya yarda. Sannan banda wannan ɓangaren taimako na labarai da sauransu, muna buƙatar taimako na kayan aiki. Shi kansa kwamishinan 'yan sanda, lokacin duk zagayen da muke yanzu, muna kan ma zagayen ba mu gama ba. Duk wurin da muka je zagayen na rangadi, yana gaya musu cewa a taimaka wa 'yan sanda da kayan aiki. Ba mu ce a ɗauki kuɗi a ba mu saka a aljihunmu ba, a'a. Taimakon da muke so na kayan aiki. In ka ɗauki mota, misalin kana da kuɗi ka sai mota ka ba 'yan sanda ka ce gashi ku yi patrol. Ka iya saka sunanka ma a jikin motan, donated by. In ni ne na bayar, donated by Alhaji Shehu, na ba da mota. Ka saka sunanka a jiki, motar ta riƙa zagayawa. Ba sai wani abu ya faru ba sannan ka ce za ka zo ka ce a ga wani abu ya a. So muna neman taimako. Su yawanci 'yan banga da suke taimakon mu ba su da albashi, ba wanda yake ba su ko kobo. Kuma cikin ruwa, cikin rana, cikin dare, cikin ko da yaushe muka kira su, mu zo mu haɗa hannu mu yi aiki, za ka ga sun fito sun yi aiki da su. So su ma waɗannan suna buƙatar taimako. Taimakon nan torchlight ne, ɗan wani abu masarufi ne wanda za su ci da iyali, duk aka taimaka musu kowanne zai ji daɗi. Kuma za su sa azama akan Su ƙara ƙaimi akan
Su ƙara ƙaimi. Musamman ma ganin sun fi kusa da al'umma, sun san
sun fi kusa da al'umma, sun san baƙi kuma sun san Abin nan.
'yan gari.
So muna roƙo ga gabaki ɗaya a fito a haɗa hannu domin mu samu ingantaccen zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Nasarawa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Nasarawa, US